Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna Da Aurena, na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda satin su biyu suka juyo gida Najeriya. Gwanin sha'awa, kowa ya kalle su sai ya ƙara sun yi shar da su. Kowa ya kalli Wallet sai ta burge shi, ga cikinta ya fito sosai ya mata kyau. Satin su biyu Samar suka wuce Lagos gun aikinsa. Ba ƙaramin mamaki ta bar ta ga gidan Mejo ƙatoto, ga sojoji ke gadin. Bayan wata 7, Wallet zama da ƙyar, tashi da ƙyar. An yi an yi Mejo ya maida ta gida ta haihu ya ƙiya, sai dai Dada ta dawo gunsu da zama don haihuwa yau ko gobe, ga ciki yayi girma sosai. Tun da asuba take jin ta ba daidai ba, amma haka ta lallaɓa ta sallama Prince ɗinta ya samu nutsuwa ya koma bacci. Ita kan Lamo kawai ta yi, ciwon mara na tsungulinta, ƙarshe ma ƙasa ta sauka don azaba. Cikin bacci ya shafo ta ya ji wayan, a hanzarce ya buɗe eyes ɗinsa. Ƙasa ya hango ta tana ta zuba ta dafa cikinta. Cikin sauri ya duro gunta yana tambayar ta lafiya. Ciki na Prince zai tsage. Da gudu ya sunkuce ta sai mota ya tado da suka yi hospital emergency aka anshe ta. Da ita ta bashi haƙuri, duk ya ruɗe ya yi fita hayyacinsa. 8 daidai suka jiyo kukan jariri, sai hamdala su Dada. Can ciki kuma ta haifo yaronta ana goge sa sai ga wani. Bata gama ajiyar zuciya ba sai ga wani, suna cikin murna sai ga 'yar budurwa. Sun yi al'ajabi, yaran duk manya da su. Mejo kuka ya saka na farin ciki, nan da nan dangi kowa ya ji haihuwar Walat. Wasu suna yara suka amsa sunayensu: Habib, Yusuf, Ahmad, Walat. Kowa ya ji mamakin sunayen yaran. Haka suka yi ta rainon yaransu cikin kwanciya hankali da lumana, ga kuɗi ko ta ina fasowa suke. Wata rana Hauwa ta tambayi Mejo abin da ya sa shi saka waɗannan sunaye. Dariya sosai ya ce, saboda su ɗin duk lovers ne, babu wanda ya same ki sai ni jarumi. Don haka na saka sunayen don wata rana na ba yarana labarin gwagwarmayar da na sha kafin na mallaki mamarsu. Walad ta samu Mejo yanda ba ta yi tunani ba, don ya zama bawanta, so da ƙaunarsu na ta ƙara ninkuwa. Alhamdulillah, to masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Da Aurena. Mun gode da jimirin sauraron mu da kuka yi.
Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon ƙayataccen labarinmu mai suna A Daren Farko, wanda zai dinga zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon ƙayataccen labarinmu mai suna A Daren Farko, wanda zai dinga zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mumin Dija. Danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Kotun ta yi tsit, kowa ya yi jigum. Ana sauraron abin da zai fito daga bakin alƙalin wanda ya sunkuyar da kansa yana rubuce-rubuce. Lauyoyi da sauran ma'aikata waɗanda suke da alhakin zama a kotun saboda sauraron shari'a, kowanne yana zaune a mazauninsa da ya dace da shi. Haka 'yan kallo da iyayen yarinyar da ake gudanar da shari'a a kanta. Al'amarin ya ba kowa tausayi, shi yasa in dai mutum ya kalli fuskokin kaso 9 cikin 10 na mahalarta kotun, sai kaga kowa cikin matsananciyar damuwa, musamman waɗanda abin ya shafa, iyayenta da 'yan uwanta kenan. Mai shari'a Usman Muhammad ya ɗaga kansa a hankali ya dubi wacce ake ƙara tana tsaye inda ake tsaida waɗanda ake tuhuma, hannayenta biyu sanye da ankwa.